إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya zo 3 ga watan 4, 2022. Muna nan dai a cikin Suratul Baƙara, aya ta 184. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi, aya ta 183 zuwa aya ta 186, ana bayani ne akan azumi, wanda azumi ɗin nan yana cikin rukunan musulunci guda biyar.
Buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajjul bait. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka ya zo a hadisin Umar bin Khattab wanda Imam Muslim ya rawaito, lokacin da Jibril yake tambayan Annabi alaihi salatu wassalam anil Islam, sai ce: al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilaihi sabila. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar, wanda azumi yana daga cikin waɗannan rukunan na musulunci guda biyar. Kuma a wannan guri ne Allah ta'ala ya bayyana bayani dangane ga wannan rukuni, wato na azumi. Don haka isa bayani akan azumi, mafi yawan malamai in sun zo wannan aya ko waɗannan ayoyi, a nan suke bayani akan abin da ya shafi azumi da kuma hukunce-hukuncensa na ganin wata da itikafi da yadda azumin ya fara da yadda kuma matakinsa ya zo na ƙarshe. Allah ta'ala ya ce, ya ku ma'abota imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku domin ku samu taƙawa. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne iyakantattu, ƙididdigaggu kuma ƙirgaggu, wanda ba su da yawa, ba su wuce kwana 30 a cikin kwana 360 ba, wato wata ɗaya a cikin wata 12. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya, yana janta ko kuma yana cikin wato rashin lafiya, ga kuma azumi ya zo na Ramadana, shi kuma ba shi da lafiya, au ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, ga shi kuma azumi na Ramadana ya zo, to sai ya sha azumin saboda rashin lafiyan ko ya sha azumin saboda tafiyar, fa'iddatun min ayyamin ukhar. To abin da ke kansa shine wato ya musanya da wasu kwanaki daban, ma'ana ya biya abin da ya sha na adadin kwanakin da bai samu daman yi ba saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, sai ya mayar da waɗannan kwanaki. Ya sha kwana 5 ko 10 ko 15 saboda ba shi da lafiya ba zai iya azumi ba, sai ya sha azumin wasu kwanaki. Ko kuma yana halin tafiya bai ɗau azumi ba, sai ya wato sha wasu kwanaki. To idan Ramadana ya wuce, an ba shi dama ya rama waɗannan azumummuka da bai samu daman yi ba, ko a jere ko kuma a rarrabe. Sai Allah ta'ala ya ce, wa alal lazina yutiqunahu kuma fidyatun, wato fansa, ta'amu miskin, ciyar da talaka ko ciyar da wanda ba shi da hali, to yana kan waɗanda yutiqunahu za su iya azumin. Wannan shine matakin farko da muka ce Allah ya bawa musulmi zaɓi kan cewa ko ka yi azumi ko kuma ka ciyar. Akwai ƙiyara yutawwaqunahu, ko kuma waɗanda suke iya azumin da wahala. Mutum zai iya azumin amma da wahala, to an ba shi dama ya wato yi azumin haka da wahalan, ko kuma ya ciyar da miskini a bakacin wannan azumin. Ko kuma takadirin da wasu suka yi cewa wa alal ladzina la yudiqunahu, suka kaddara la, cewa ko waɗanda ba za su iya azumin ba saboda wato tsufa ko kuma saboda rashin lafiya zaunanne, to wannan su ma an ba su dama fidiyatun ta'amu miskin. Abin da ke kansu shine fansa ta hanyar ciyar da miskini, sai ya zama ciyar da miskini ya zama shine a bakacin azumin. Sai Allah ta'ala ce faman tadawwa khairan, wanda ya ƙari na alheri, ma'ana maimakon ya ciyar da miskini ɗaya sai ya ciyar da miskinai biyu ko uku a bakacin azumi ɗaya, ko maimakon ya ba da rabin mudu sai ya ba da mudu ɗaya cikakke, fa huwa khairul lahu, wannan zai zama alheri ne a gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, Allah ta'ala ya ce kuma yin azumin ya fi alheri a gare ku in kuntum ta'lamuna, in kun san alherin da Allah ya tanada, ya kunsa, ya tattara a cikin yin azumi na irin lada da ake samu da kuma kusanci zuwa ga Allah. A cikin wannan ayoyi guda biyu da muka karanta, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana abubuwa kamar guda huɗu.
Na farko shine wajabcin azumi, kutiba alaikumus siyam. Wannan ya nuna kalman kutiba ya nuna yin azumin Ramadana wajibi ne akan dukkan musulmi aƙilun baligun, wanda yake mai hankali, baligi, muslim, muqimun, qadirun ala sawm. Duk wanda ya cika waɗannan sharaɗi, wato azumi ya zama wajibi a kansa ya yi wannan azumi. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kwanakin da za a yi azumi ba masu yawa ba ne, kwanaki ne guda 29 ko guda 30. In ka auna su da kwanakin shekara, za ka ga cewa ba su kai 1 bisa 10 na kwanakin shekara ba. Sannan abu na uku, Allah ta'ala cikin hikimarsa da rahamarsa da jin kansa ga bayinsa sai ya keɓance mara lafiya ya kuma keɓance matafiyi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance yana halin ciwo ko yana halin rashin lafiya ko yana halin jinya, sai Allah ta'ala ya wato ba shi dama ya sauke azumi. Amma malamai sun kasa rashin lafiya zuwa kashi uku. Suka ce akwai rashin lafiya mai tsanani wanda ba zai iya haɗuwa da azumi ba, ka ma gwada kaga ba zai yi ba, ko ka samu likita amintacce ya gaya maka cewa wannan ciwon naka ba za ka iya yinsa kuma kana azumi ba. To a irin wannan lokaci wajibi ne ka ajiye azumin, domin yin azumin zai sa ciwon ya ƙaru, ko yin azumin zai sa ciwon ya ƙara wato faɗi ko ya ƙara yawa ko ya samu jinkirin warkewa, ko kuma zai farar da ciwo mai tsanani. Bisa waɗannan larurori guda uku, faruwar ciwo, ƙaruwar ciwo, jinkirin warkewar ciwo, ko kuma akwai ciwon azumin zai ƙara shi, a wannan yanayi wajibi ne ka sauke azumi domin kai jinya. Domin Allah ta'ala bai saukar da azumi don ya kashe mu ba, ya saukar da azumi ne don mu bauta masa da shi, mu samu lada, mu samu kusanci da shi. Don haka wannan shine ciwo na farko. Rashin lafiya na biyu shine wanda rashin lafiyansa bai yi tsananin da zai hana shi azumi ba, amma in ya ɗau azumin zai sha wahala, amma zai iya daurewa ya kai. To a irin wannan yanayi an fi so ka aje azumin, an fi so ka aje azumin domin in wahalar za ta ƙaru, za dai ka iya azumin tare da rashin lafiyar, amma kuma za ka sha wahala mai tsanani. To a irin wannan yanayi an fi so ka ajiye azumin, ka ƙarasa jinyarka, ka samu sauƙi tukunna, ka samu lafiya. Saboda yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sannan na uku, akwai rashin lafiya ɗan ƙanƙani, rashin lafiya ba mai tsanani ba, wanda ba zai hana ka yin azumi ba, ɗan larura ce ƙanƙanuwa wacce za ka iya yin azuminka ba tare da wannan larura ta ƙaru ba, ko ta ƙara muni, ko ta ƙara yawa, ko ta ƙara faɗi, ko ta samu jinkirin warkewa, ko kuma ka shiga cikin tsanani ko damuwa ba. To a irin wannan rashin lafiya nau'i na uku, za ka iya ɗaukan azuminka, ka yi azuminka ba tare da matsala ba. Da haka wannan su ne kashe-kashen rashin lafiya guda uku yadda malamai suka kasa nau'in rashin lafiya. Haka nan sai kuma Allah ta'ala ya ce au ala safarin, ko mutum yana halin tafiya. Ita tafiya malamai sun kasa ta kashi biyar. Suka ce akwai tafiya ta haramun. Wannan tafiyar da kake haramun ne, za ka fashi, ko za ka sata, ko za ka kasuwanci na giya ko alade, ko za ka tafi shirmenka da shiriritarka. Wannan tafiya ce, amma kuma tafiyar taka ta sabo ce. A irin wannan tafiya malamai suka ce za ka yi azumi ko ba za ka yi ba. Wasu malamai suka ce tunda tafiyar taka ba ta Allah ba ce, ba ta neman yarda Allah ba ce, ba ta ibada ba ce, to irin wannan an fi son ka yi azumi domin ka sha wahala ka daina yin tafiyar. Ba a son a sauƙaƙa maka don kama an taimaka maka ne wajen ƙara samun ƙarfi da lafiyar yin wannan saɓon. Saboda haka suka ce an wato tilas ne kai azumi, duk da wasu malamai sun ce za ka iya sauke azumin, amma dai a azumin ko a ba da fatawar wanda zai tafiyar da ba bin Allah a cikinta, saɓon Allah ne, shi ba a yi masa rukusa ya sauke azumi ba. Suka ce na biyu akwai kuma tafiyar da wajibi ce, kamar tafiyar aikin haji. Mutum zai tafi aikin haji ko kuma tafiya zuwa ga wani abin da ya zama wajibi a je a yi shi. To irin wannan tafiya shi wajibi ne, in dai a halin tafiya ɗin zaka jigata, to ka sauke azumi yafi. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani sahabi ya faɗi ana azumi, an zo an masa inuwa ana masa fifita. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, me ya faru ga wannan? Aka ce, ya Rasulallah, ya ɗauko azumi ne Kuma ya azumin ya kada shi. Sai ce laisa minal birri as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta ka ɗau azumi lokacin tafiya idan ka san azumin zai wahaltar da kai. Da haka a nan sai aka gane cewa ashe matafiyi dangane ga yin azumi zai iya samun kansa a hali uku. Akwai halin da za ka iya yin azuminka ba wata matsala, tafiya ce ba wahala ba tsanani, a cikin abubuwa masu sauƙin tafiya, irin wannan kai azuminka ya fi. Sannan akwai kuma tafiyar da akwai tsanani da wahala, to wannan ka sauke azumi ya fi. Sannan akwai tafiyar da kuma za ka fara ta da sauƙi sai ta koma wahala. Ka ɗauko azumi kana halin tafiya, ka ɗauka tafiyar za ta yi sauƙi, daga baya sai tafiyar ta tsanani, to nan kana iya sauke azumi. Ko kuma an gaya maka da safe za a yi tafiya, sai ka tashi baka azumi, sai kuma tafiyar ta taso. Ko ka tashi baka azumi sai aka janye tafiyar. Gashi ka yi niyyar tafiya har ka fasa yin azumi, sai da ka wayi gari baka azumi don ka ɗauka za a yi tafiyar, sai aka ce an janye tafiyar. To shi kenan ka ci gaba da cin abincinka ka rama azumin. Ko kuma baka ɗauka akwai tafiya ba, sai da ka wayi gari kana azumi, sai aka ce maka akwai tafiya kuma tafiyar mai tsanani ce, to a nan an baka dama ka sauke azumin saboda wannan maganar tafiyar. Da haka kenan wato a halin tafiyar da ake jin akwai tsanani a cikinta, to a sauke azumi. A tafiyar da ake jin akwai sauƙi a cikinta, a ɗauki azumi. A tafiyar da kake jin ko za ta iya zama mai sauƙi ko za ta iya zama mai tsanani, to a nan in ka ɗau azumi da niyan kana zaton za ta yi sauƙi tafiyar, sai ka tarar tafiyar ta yi tsanani, to kana iya sauke azumin. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yana tafiya tare da sahabbai, sai ya zama wasu suna azumi, wasu ba sa azumi. Idan an zo za a yi aiki, waɗanda ba sa yin azumin su suke da lafiya, suke da ƙarfi, suke da kuzarin da za su yi ayyuka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, wanda ba sa azumi yau sun kwashe lada. Wanda ba sa azumi sun kwashe lada, saboda an zo za a yi aiki, wanda ya ɗauko azumi ya jigata, ya sha wahala, yana neman inda zai samu guri ya huta. Shi ko wanda baya azumi yana cikin nishaɗinsa da kuzarinsa, sai suka dinga yin ayyuka. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce marasa azumi a halin tafiyar nan yau sun kwashe lada, domin su suke sauke sirdi, su suke ɗorawa, su suke yin hidima, su suke yin aikace-aikace, saboda suna da kuzarin yin haka. Sannan kuma akwai lokacin da sahabbai suke tafiya, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi. Masu yin azumin ba su kalli marasa yi a matsayin waɗanda ba su kyauta ba, haka kuma waɗanda ba sa yi ba su kalli masu yi a matsayin wanda ba su kyauta ba. Ma'ana kowa, wasu sun ɗauko azumi, wasu ba su ɗauko ba, kuma kowa baya zargin kowa, baya aibanta kowa, saboda kowa ya yi amfani da wato abin da ya gani ne wanda ya tabbata daga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai tafiya da take mustahabbi ce, tafiyar neman ilimi, tafiyar kasuwanci, tafiyar sana'a. A halin wannan tafiya mutum an ba shi dama nan ma ya sha wato azumi. Akwai tafiya da take ta halal, kamar tafiya farauta ko tafiya wani abin da shari'a bata haramta shi ba ko bata tilasta shi ba. A irin wannan hali shi ma mutum yana iya sauke azumi. Kenan tafiya tana da mudda, tana da iyaka, tana da lokaci. Tafiya tana farawa a musulunci daga lokacin da mutum ya kunsa a zuciyarsa, ya yi ɗamara cewa zai yi balaguro, inda za shi kuma wani gari ne. To wannan garin da zai je a hanya zai iya sauke azumi. In ya isa garin ma a matsayinsa na matafi zai iya yin azumi, zai iya kuma wato sauke azumi. Saboda haka wannan dama ce da Allah ya bayar domin ya sauƙaƙa wa al'umma ya kuma ɗauke musu ƙunci. Shi sa Allah ta'ala ce au ala safarin, ko kuna halin tafiya. To abin da ke kanku fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ku wato musanya da wasu kwanaki daban waɗanda kuka yi azumin su ba. Ga waɗanda kuma yutiqunahu, kamar yadda fassara ta zo guda uku, yutiqunahu wanda za su iya yin sa amma da wahala, to fidyatun ta'amu miskin, abin da ke kansu su fasa yin azumin su ciyar da miskini a bakacin azumin. Ko kuma ga waɗanda za su iya azumin amma an ba su dama ko kai azumi ko ka ciyar. Wannan a farkon musulunci kenan, kana da dama kai azumi ko kuma kai ciyarwa a bakacin wato azumin. Ko kuma ga waɗanda ba za su iya ba saboda tsufa ko saboda shekaru, to su ma waɗannan an ba su dama cewa su ciyar a bakacin azumin. To ƙarƙashin wannan ne malamai suka yi istinbaɗi na mutane 12 da shari'a ta sauƙaƙa musu su sha azumi.
Wanda zai sha azumi ba zai fita daga wannan nau'i 12n ba. A cikin 12n nan kuma an kasa su kashi uku. Akwai waɗanda za su sha azumi su rama azumin da suka sha. Akwai waɗanda za su sha azumi su ciyar a bakacin azumin. Akwai waɗanda za su sha azumi babu ciyarwa a kansu, babu kuma ramuwa a kansu. Wannan shine kashi uku. So 12n na biyu, na ɗaya da na biyu, macen da take jinin al'ada da macen da take yin jinin haihuwa, jinin biki, waɗannan ba sa azumi. Haramun ne mace tana cikin jinin al'ada ta ɗau azumi. Haramun ne mace tana cikin jinin biki ta ɗau azumi. Sai dai ta ƙirga kwanakin da ta yi na al'ada, kwana 5 ne ko 6 ne ko 8 ko ma nawa ne, sai ta ƙirga adadin waɗannan kwanakin sai ta rama a wajen Ramadana. Haka matar da ta haihu, jinin haihuwa yana zuba, a waɗannan kwanaki na zubar jinin haihuwa ba za ta yi azumin Ramadana ba, sai ta aje azumin Ramadana. Bayan Ramadanan ya wuce ta samu tsarki, sai kuma ta rama kwanakin nan da ta sha wanda bata samu daman yin su ba a cikin watan Ramadana. Da haka abin da ke kan waɗannan mata guda biyu, da mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, jinin biki, shine za su sauke azumin wa Ramadana, za su rama a lokacin da suka samu tsarki. In sun tashi ramuwar kuma za su iya yin kwanakin a jere, kuma za su iya yin su a rarrabe. Wannan su ne biyu daga cikin 12. Saura nawa? Saura 10. Na uku da na huɗu shine mai ciki da mai shayarwa, su ma dai mata ne. Mai ciki idan cikin ya yi tsanani ko ya yi nauyi, ko kuma tana da laulayin ciki da ba za ta iya haɗa ciki da azumi ba, ta gwada ta sha wahala, ko ta je asibiti amintaccen likita ya ce mata gaskiya cikin nan naki hajiya ba zai haɗu da kina da ciki kuma kina yin azumi ba, za ki sha wahala ko ɗan cikinki zai sha wahala. Da haka shawara ta a matsayina na ƙwararren likita shine ki ajiye azumin nan. Ko kuma ke akan kanki ma kin gwada kin ga irin wahalar da kika sha kafin a sha ruwa, kin kusa fita hayyacinki, ga ciki ga azumi, wajen awa 14 biki ci komai biki sha komai ba, kika ga kin jigata, ɗan cikinki ya jigata, to wannan saboda rahamar Allah ki sauke azumin, ki ci gaba da renon cikinki. Haka kuma wannan ita kuma ta haihu kafin Ramadan ɗin, har ma ta samu tsarki daga jinin biki, sai Ramadana ya zo ya same ta tana shayar da jariri, sai ta ga cewa duk sanda ta ɗau azumi awa 13, 14 bata ci komai ba, bata sha komai ba, ba ta samun madara daga nonanta da za ta iya shayar da ɗanta, ɗan shi ma yana shiga jigata. To saboda rahamar Allah da jin kansa sai aka kalli tausayin wannan yaro da baya samun nono, baya samun madara daga nonon mahaifiyarsa, sai aka ce ta sauke azumin don ta shayar da ɗan. Allahu akbar, kun ji rahama. Ta sauke azumin ba don kanta ba, ita za ta iya, amma kuma ɗanta zai jigata, sai aka tausaya ma ɗan. Haka lokacin da yake ciki zai sha wahala ko mahaifiyarsa za ta sha wahala, nan ma sai aka sauƙaƙa wa mahaifiya, aka sauƙaƙa wa jaririn. To matar da ta sauke azumi saboda ba za ta iya ba don ciki, ko ta sauke azumi saboda in tana azumi ɗanta baya samun madara daga nonanta, wannan matan malamai sun musu fatoyi har guda biyar. A cikin fatoyin nan guda biyar, biyu ake aiki da su, amma ana kawo su duka ne domin mutum ya san irin yadda malamai suka tattauna matsalar da kyau. Akwai malaman da suka ce matar da ta sha azumi saboda larurar ciki ko saboda larurar shayarwa ba za ta rama azumin ba, kuma ba za ta yi ciyarwa ba. Irin su Malam Ibn Hazamin kenan. Wato waɗannan sun mata sauƙi da yawa, ba ramuwar ba ciyarwar. To cikin malaman kuma an samu waɗanda suka wajabta mata abu biyun gaba ɗaya, cewa za su rama azumin kuma za su haɗa da ciyarwa, akasin abin da mazhabar Zahiriya suka faɗa. Malamai na uku suka ce a'a, ciyarwa kaɗai za su yi. Duk wacce ta sha azumi saboda larurar shayarwa ko larurar ciki, to azumin a ciyarwa kaɗai za ta yi, ba sai ta rama ba. Malamai na huɗu suka ce a'a, wato rama azumin za su yi don sun yi kama da mara lafiya, don haka sai a riskar da hukuncinsu a cikin marasa lafiya, don haka sai a ce su wato yi mai kenan, su wato rama azumin. Sannan malamai na biyar suka raba tsakanin mai ciki da mai shayarwa, suka ce ita wannan za ta rama azumi, wannan kuma za ta ciyar, ko wannan za ta rama azumi, wannan za ta rama azumin tare da ciyarwa. To duk fatoyin nan gaba ɗaya da aka yi nazari sai aka ga guda biyu su suka yi kusa da nassi.
Tunda dama nassi ya zo, ko dai ka rama azumi ko ka ciyar. A ciyar wannan a bakacin azumi take zuwa. Tunda a farkon musulunci ma azumin an baka dama ne ko ka yi azumi ko ka ciyar da mai jin yunwa. Saboda haka waɗanda suka ce ta yi azumi da waɗanda suka ce ta ciyar, waɗannan suna da nassi daga cikin Alƙur'ani. Sai aka ɗauki wannan fatawar biyu aka rinjayar da ita. A nan kowace fatawa ka bayar da ita ciki. Idan mace ta zo ta tambaye ka, dan mata suka rikice su ce, akara makalla, na tambayi malam wane saboda na sha azumi saboda larurar ciki ko saboda larurar shayarwa, ya ce min na rama azumin. Sannan kuma rannan na ji wani malami yana ba da fatawa, shi kuma ya ce ciyarwa za a yi. Na ce, hajiya, ba matsala, kowanne kika ɗauka a cikin biyun yayi. Waɗannan fatoyin guda biyu suna da ƙarfi ne, shi yasa ba za ka iya wurgar da ɗaya daga cikinsu ba. Da wanda ya miki fatawa akan ki ciyar a bakacin azumin, da wanda ya miki fatawa akan kirama azumin, duk waɗannan sun kalli nassosi ne. Kowace kika ɗauka a ciki, domin wata ciyarwar ya fi mata sauƙi akan yin azumin, wata kuma yin azumin ya fi mata sauƙi akan ciyarwar. Da haka an baki zaɓi a cikin fatoyin nan guda biyu, duk wanda kika ɗauka kika yi aiki da shi babu matsala. Da haka waɗannan sun zama nawa kenan? Sun zama huɗu kenan daga cikin 12. Saura nawa? Saura takwas. To takwas ɗin ga biyu mun faɗa a nan Alƙur'ani, mara lafiya da matafiyi. Mun yi bayanin su. Da hakan an haɗa su a can sun zama nawa? Sun zama shida. To sai kuma mahaukaci da yaro. Shi mahaukaci ba zai azumi ba. Me dalilin da ya sa mahaukaci ba zai azumi ba? Saboda ba hankali. To amma sai ya zama ya yi hauka shekara 10. Ranar da ya warke za a ce ya rama azumin shekara 10 nan da ya yana cikin hauka? A sai ya sake haukacewa. Ya ce to na koma. To mutum da ya warke, an zo ana taya shi murna, ashe wani an yi hauka an warke, to Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma gashi za ka yi azumin shekara 10 da kai kana mahaukaci, sai ce na koma ruwa. Kun ga shari'a ta kalli cewa manaɗu taklif, abin da ke sa a ɗora maka shari'a, akwai hankali, akwai balaga. Su ake kira mukallaf, al'aqilul balig, mai hankali balagagge shine mukallaf. So da tunda babu ɗaya daga cikin sharuɗan na rufi alƙalamu an thalasin, anil majnun hatta ya fiƙa, wa anil sabi hatta yahtalim, wa anil na'im hatta yastayqiz. An ɗauki alƙalami, ba a rubuta alhaki akan mahaukaci har sai ya warke, akan yaro har sai ya balaga, akan mai bacci har sai ya farka. Duk abin da ka gani a cikin farki, a mafarki, duk ba alhaki. In ka farka shikenan, ba za ka ce kayan mafarki kana shan giya da haka sai an maka bulala ka tashi ba. A cikin bacci ba a rubuta mutum alƙalami da sauransu. To kun ga ashe kenan a wannan shine na nawa? Na takwas. Na tara da na 10, wanda ya samu larura ta ƙishirwa da wanda ya samu larura ta yunwa. Wani Allah yakan jarabce shi da ba zai iya ɗaukan awa 13 bai sha ruwa ba, sai da ruwa a kusa. Ya gwada ya gama ba zai yi ba, yana ma yawo da ruwansa ne, duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa, duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa. In bai sha ruwa ba to zai jigata. Kuma ya je ya bincika harkar lafiya, an gaya masa cewa lalle kana da wannan ciwon da kuma sai dai sanda Allah ya kawo warkewa. To wannan saboda wannan larurar sai ya ci gaba da shan ruwansa. Idan wannan ciwon nasa ana kaddara cewa zai warke, akwai alamar warkewa, zai dawo normal, to abin da zai yi sai ya jira sai sanda ya warke sai ya rama azumin. In kuma likita ya gaya masa ko jarabawa ta nuna cewa wannan ciwon ba a warkewa, a haka zai rayu har ƙarshen rayuwarsa yana shan ruwa, to abin da zai yi shine sai ya dinga ciyarwa a bakacin azumin da ake yi. Duk sanda aka kai azumi, shi kuma sai ya ciyar da miskini a bakacin azuminsa, saboda shi ba ma zai yi azumin ba. Haka nan wanda yake da lura, shi kuma ci ne matsalarsa, sai yana yi yana ci, sai yana yi yana ci, shi ma wannan ba zai yi azumi ba a wannan halin. Kuma ya je ma ya gwada ya ga ba zai iya ba, ko ya je ya shawarci ƙwararrun likitoci sun gaya masa cewa lalle matsalar kafa ba mai sauƙi ba ce, in baka cin wani abu akai akai akai, to lalle abin zai iya shafan lafiyarka, kuma zai iya ƙara maka ciwo ko ya kawo jinkirin warkewa ko kuma ya munana ciwon naka. To saboda musulunci ba so yake maka azaba ba, ba so yake yi ka sha wahala ba, ba so yake ka sha tsanani ba, to sai aka ɗauke maka cewa Ka ciyar a bakacin azumin nan da ka kasa yi saboda larurar cewa sai kana cin wani abu lokaci bayan lokaci. Na 10 da na 12, mai ciwon tsufa mace ko namiji da kuma mai larurar farfadiya. Shi tsufa, idan Allah ya sa ka tsufa kai shekaru har ya zama ka kasa yin azumin, kun san tsufa komai karewa yake yi, ana tafiya ido na karewa, ƙarfi na karewa, lafiya na karewa, komai karewa yake yi. Saboda haka lokacin da mutum zai kai tsufan da ma azumin ma ba zai iya ɗaukar lokaci, tunda azumi zai raunata jiki ne. To kuma tsoho a ce ya ɗauki awanni har 10 bai ci komai bai sha komai ba, to wannan zai iya ƙara rafke shi. To za ka sai shari'a ta ɗauke masa azumi, tsoho ko tsohuwa, sai a dinga ciyarwa a bakacin azuminsu. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi alaihi salatu wassalam ya roƙa masa abubuwa guda uku, kuma duk sai da suka faru a duniya, ɗayan yana lahira. Ya ce, ya Allah, ka ba Anas tsawon rai. A wata ruwaya Anas sai da ya shekara 100. Sannan ka ba Anas ‘ya'ya, Anas ‘ya'ya da jikoki da ta taɓa kunne, tun da ransa ma an ga kabari na wajen mutum 100 duk jikokinsa ne da ‘ya'yansa, banda masu rai da suka bazu a duniya. Sannan Allah ya ba shi dukiya. Anas saboda wadata da arziki sai da ya fita daga cikin gari ya koma bayan gari ya garke saboda yawan awaki da tumaki da raƙuma da shanu. Sannan kuma ya ce sa sha aljanna. To saboda wannan shekaru ana sai da ta kai baya iya azumi. Idan Ramadana ya zo sai a tattara miskinai guda 30 a yi musu abinci mai lafiya su ci su ƙoshi, ko a ba su ɗanye su je su dafa, saboda wannan azumi na Anas da bai samu damar yi ba na kwana 20 ko da tara ko kwana 30. Da kun ga kenan duk wanda larurar tsufa ko zaunannen ciwon da baya warkewa ya same shi, to shi ma sai ya ɗauki wannan fatawa na cewa ba zai azumi ba, sai ya dinga ciyarwa a bakacin wannan azumin. Shi kuma larurar farfadiya shine wanda za ga mutum yana da wani nau'i na ciwo sai ya faɗi ya awa 3, wani awa 4, wani awa 5, wani ma awa 6, wani ma ya wuni bai farka ba, daga baya kuma sai ga ya farka. To irin mai wannan larura duk sanda ya ɗauko azumi kawai sai wannan larura ta zo masa ya faɗi. Idan ya farka bayan awa 2 kawai ya ci abinci, domin wannan faɗuwar da ya yi wanda hankalinsa ya gushe, in ya dawo to shikenan wannan azumin ya karye, domin rashin wato gushewa hankali ya faru tsakanin azumin da ɗaukansa da ajiye shi. Da haka ne yasa Abdullahi ɗan Umar yana da irin wannan larurar ta farfadiya. Duk sanda ta same shi ya faɗi, in ya farfaɗo in yana azumi sai ya ci abinci, ko baya rama azumin wannan ranar, kamar yadda za a Muwaɗɗa Malikin kuma baya sahabbai ba su ce ya wata fatawa ta saɓawa haka ba. Waɗannan su ne masu larurori 12, kowanne kuma ga mawkifinsa, ga yadda shari'a ta kalle shi, ga kuma yadda ta kawo masa sauƙi. Shi yasa Allah ta'ala ce faman taɗawwa khairan, wanda ya taɗawu'i wato yayi ƙari na alkhairi. Idan a azumin ne wato ka yi azumin yafi, idan a ciyarwar ne ka ƙara ciyarwar tafi. Ma'ana za mu iya kallon wannan ta fuska uku. Idan muka ɗauki fassarar malaman da suka ce an ba wa musulmi zaɓi a farkon musulunci da yin azumi da ciyarwa, ka zaɓi ɗaya, saboda ba a saba yin azumin ba, kuma gashi azumi yana ɗaukan awanni ba a ci koyo ba a sha komai ba. To maimakon a ce a fara azumin kai tsaye, sai da aka yi wannan shimfiɗa cewa an baka dama a farko kai azumi ko ka ciyar. Kaga wani zai gwada azumin yau ya gwada ciyarwa gobe har ya saba da azumin. Wani kuma wannan hikima ce, shi yasa za ku ga azumi ba a fara shi a farkon musulunci ba, sai da aka shekara 15 ana musulunci sannan Allah ya saukar da azumi. Ba a fara azumi ba sai a shekara ta 2 bayan hijira. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi azumi guda 9 yayi, na shekara 9 yayi. Annabi alaihi salatu wassalam azumin shekara 9 yayi, saboda an fara azumi a shekara 2 bayan hijira. To kaga kuma kafin hijira an shekara 13 ana musulunci, gashi ko bayan hijira an shekara 2 kenan, sai bayan an fara musulunci da shekara 15 sannan Allah ta'ala ya saukar da magana azumi. Lokacin imani ya ratsa mutane, in an ce su yi azumi za su yi. To amma Allah cikin hikimarsa sai ya ɗaukar musu matakai guda uku. Farko ma kafin a zo kan Ramadan ɗin, an fara ne da azumin kwana 3 na kowane wata, ayyamul bibi.
Da kuma azumin Ashura, shi kawai ake yi. Daga baya kuma sai aka saukar da azumin watan Ramadana a matakin zaɓi, kai azumi ko ka ciyar. Mataki na uku kuma sai aka saukar da azumin watan Ramadana a matsayin lalle kai azumin. To amma kuma sahur da buɗe baki ya bambanta. To an ka ɗau azumi, to za ka yi sahur da buɗe baki ne tsakanin magariba da isha, kuma kakkai bacci, kuma ba a kusanta iyali a gaba ɗaya da daddare a watan Ramadan. Kun ga wannan shi ma ya ɗan yi nauyi. Nauyin shi ne waɗancan abubuwa guda uku, cewa lokacin sahur da buɗe baki ba shi da yalwa sosai, sannan kuma ka yi bacci ka shiga azumin gobe, sannan kuma ba dama kai mu'amala da iyalinka da daddare a watan Ramadan. Waɗannan abubuwa guda uku su ne kuma a matakin ƙarshe Allah i janye su, sai ya zama yanzu an ba da mutane dama za su yi azumi ne daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana, shine lokacin azumi. Daga kuma faɗuwar rana zuwa ketowa alfijir shine lokacin da za ka ci ka sha ka kuma kusanci iyalanka, in dai ba itikafi kake ciki ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ku yi azumin nan, wato shi yafi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. Abinda azumi yake nufi a harshen Larabci shine al-imsak, kame baki. Al-imsak, kamewa ga barin magana ko ga barin tafiya. Al-imsak mutlaqan, in dai kayi shiru ko kayi tsit, to ana nufin kayi azumi, as-sawm ko siyam. Sannan a fassarar malamai huwa ta'abbudu lillah, in kana azumi bauta wa Allah kake yi, bil imsak, ta hanyar riƙe bakinka, biniyatin, kuma ka ƙudiri niyyar yin azumi, anil akli wa shurbi, ba ci ba sha, wa sa'idil mufaddirati, da duk abin da zai karya azumi ba za ka yi shi ba, min dulu'il fajr thani ila ghurubi shams, tun daga ketowa alfijir na biyu har zuwa faduwar rana, a lokacin ake azumi, min shakhsin makhsus bi shuruɗin makhsusa, daga wani mutum keɓantacce wanda ya cika wasu sharaɗi ingantattu. Azumi yana da abubuwa masu alheri da yawa. Shi sa za mu ga azumi ya kasu wajen kashi bakwai ko takwas yadda za mu ga bayaninsa. Na farko shine azumi yana cikin ayyuka da Allah ya lissafo guda 10 a cikin Alƙur'ani, cewa wanda duk ya yi su to Allah ya masa tanadin gafara da lada mai girma. A cikin innal muslimina wal muslimati akwai wasa'imina wasa'imati, da masu azumi maza da masu azumi mata. Can ƙarshen sura sai ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ashe azumi yana cikin abubuwa guda 10 da Allah ya yi ma masu yin su tanadin lada mai girma da kuma wato samun aljanna. Sannan azumi alheri ne mutum ya dinga azumi, wa anta sumu khairul lakum. Sannan azumi yana cikin abin da ke sawa mutum ya shiga university ta makarantar tsoron Allah. Za ka fita da satifiket ɗin ka koyi tsoron Allah idan wazimin wata Ramadana ya zo. Zai ƙara gogar da kai, zai ƙara maka imani, zai ƙara maka tabbatuwa akan hanyar Allah, zai ƙara maka juriya, zai ƙara maka wato bin Allah da girmama Allah. Da haka azumi alheri ne ta wannan fuska. Sannan azumi garkuwa ne, junnatun ne ka junnati ahadikum min alqital. Azumi zai zame maka garkuwa da kariya, yadda mutum za shi yaƙi yake sa kwalkwali a ka, ya sa sulke a jiki, ya riƙe garkuwa a hannu, to haka ya sa bullet proof. To haka nan azumi yake zame maka kariya ga wasu masifu da za su tinkaro ka ko ta sama ko ta ƙasa. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce al-asiyamu hisnun hasinun minan nar. Sannan azumi wato wani katanga ce, wata ganuwa ce da za ta tsare mutum ga barin shiga wuta. Sannan a wani hadisin yake cewa wato azumi yakan zama garkuwa ko kariya ga idan mutum da kuma gabansa. Wa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Azumi yana kare mutum gabarin wato kalle-kalle, kuma yakan kare masa gabansa in yana yawaita azumin nafila kafin ya aure. Sannan azumi ƙwaya ɗaya in kai tak saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarka daga barin wuta tsawon shekara 70 tsakaninka da wuta, azumi ɗaya tak kawai. Kamar yadda ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya azumi na wata rana a tafarkin Allah, Allah zai sanya tsakaninsa da wuta wani wato gwadabe wanda zai tsare shi ga barin shiga wuta Kamar yadda ake sa gwadabe ko tsari tsakanin sama da ƙasa. Yana cikin Silsila Sahiha. Annabi alaihi salatu wassalam, wani ya tambaye shi, wani aiki zan dinga yi na alheri? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, na umarce ka da yawan azumi, don babu wata ibada, fa innahu la idla lahu, babu abin da ya kai azumi a cikin ayyukan nafila da mutum zai yi. Yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan akwai wata ƙofa, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Akwai wata ƙofa a aljanna ana kiranta Rayyan, yadkhulu minhu sa'imuna yawmal qiyama. Waɗanda za su shiga wannan ƙofa ranar alƙiyama su ne masu azumi. Idan masu azumi sun shiga wannan ƙofa ta Rayyanu, sai a rufe ta. Duk wanda baya azumi, ko da zai shiga aljanna, to ba zai fita wannan ƙofar ba, domin an keɓante ce ne ga masu yin azumi kawai. Da haka muna sa ran insha Allah duk za mu shiga ta Rayyanu, insha Allahu rabbul alamina. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, waye waye gari yau ya dubo mara lafiya? Abubakar ya ce ni ne. Waye je jana'iza? Ya ce ni ne. Waye ciyar da mai jin yunwa? Ya ce ni ne. Waye tashi yana azumi? Ya ce ni ne. Ya ce ba wanda zai haɗa waɗannan sai Allah ya masa alkawarin shiga aljanna. Kun ga azumi na ciki. Sannan azumi yakan zama kafara ga zunubai. Idan mutum yana yawan azumi, azumin yana kankare masa zunubai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Duk mai azumi zai farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin shan ruwa. Ka kai azuminka, ga ɗan soɓanka ko ga ɗan kununka da ƙosanka, ga ɗan dabinanka, ga ɗan abubuwanka. In kana da iyali an maka kala kala kala, in baka da iyali ka bi layi a gindin masallaci, ɗan abin da ya samu an ɗan karya. To wannan farin cikin da za ka yi, wannan farin cikin da za ka yi shine na ɗaya. Farin ciki na biyu kuma sai ranar da ku haɗu da Allah. Ranar haɗuwarka da Allah za ka yi farin cikin azumin da kai. As-sawmu li wa ana ajzibi. Tun zai farin ciki in ya haɗu da Allah yana azumi. To da haka wannan ma wato alfahari ne, iza aftara fariha wa iza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Sannan Allah ta'ala ce as-sawmu li, azumi kayana ne, wa ana ajzibihi. Saboda ba wanda ya san mai azumi sai Allah. Mutum zai iya shiga ɗaki ya samu malmalar tuwo ya zuba mata miya, ya samu ruwan sanyi ya cinye malmalarsa, ya sha ruwansa, ya goge bakinsa, ya fito yana Allah na kai, anya ko yau ranan nan da ake ko za mu iya kai azumi, za ku mu iya kai azumi yau? Dan Allah ba ya isa ya ce ya ci abinci. Kun ga ashe azumi alaka ce tsakanin mutum da Allah. Girmama Allah da san Allah da kuɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah shi ke sa mutum ko da a ɗaki ne ba zai karya azuminsa ba. Ya san Allah yana ganinsa. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine saƙon da azumi yake isarwa. Sannan bashi na bakin mai azumi ya fi almiski ƙamshi a wajen Allah. Atyabu inda Allah min rihil misk. La khalufa fam sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Sannan azumi da Alqur'ani za su ceci masu karanta su ranar alkiyama. Ƙur'ani zai ceci mai karanta shi, azumi kuma zai ceci mai yinsa. Azumi, Allah zai ba azumi dama ya magana, ya mai da shi jisim ya yi magana, ya ce Allah, wannan mutumin na hana shi cin abinci da rana kuma ya ga girman ka bai ci ba, da haka a bani cetonsa. Shi kuma Ƙur'ani zai ce Allah, na hana shi bacci, ya kwana yana tilawa, ya kwana yana sallah da Ƙur'ani, Allah ka bani cetonsa. Da haka duk wanda ya riƙe Ƙur'ani kuma yake azumi zai yi farin ciki, zai yi murna da abin da zai gani ranar alkiyama. Sannan mai azumi in yana addu'a ba a maido da ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutum uku idan sun yi addu'a Allah baya dawo da addu'arsu. Shugaba mai adalci in ya yi addu'a Allah baya maido da addu'arsa. Sannan mai yin azumi, a lokacin da kake cikin azumin nan, in ka nisanta ɗin nan ka ji yunwa, sai ka ce Allah, yadda na ji yunwan nan ka raba ni da yunwa alkiyama, yadda na ji kishirwan nan Allah ka bani ruwan kausara ranar alkiyama. Allah, ina da damuwa, ina da ciwo, ina da larura, ina da matsaloli, Allah na yi tawassali da wannan ibada da nake ta azumi, Allah ka biya min buƙata. Duk motsin da kai kai addu'a, saboda in kana cikin azumi kana da lokacin da za a amsa addu'a ka, da lokacin shan ruwa, da lokacin buɗe baki, da lokacin sahur, da kuma kana tsakan yin azumi kana da damar a amshi addu'arka.
Sannan addu'a wanda aka zalunta, domin mutum ya ce Allah ya isa, to ya ɗauke fayil ɗin shari'arsa gaba ɗaya daga ƙasa ya mai da shi sama. Bisa Allah ya isa ba ƙaramin kalma bace. Mutane suna ga abu ne mai sauƙi mutum ya ce Allah ya isa. Me fasara Allah ya isa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine fasara Allah ya isa. Don ka zalunci mutum, ya ga ba shi da ƙarfin da zai je ya shigar da kai ƙara a wajen 'yan sanda, ba shi da ƙarfin da zai ɗauki lauya, ba shi da ƙarfin da zai je a shari'a a fito da haƙƙinsa, ko ba shi da lokaci, sai kawai ya ɗauki fayil ɗin shari'a gaba ɗaya sai kai shi kotun sama, ce na kai ƙara gaban Allah. Wani hacca yake wa Allah ya sabata maka komai, za ka sha mamaki kuwa. Wannan yana cikin abin da Allah ta'ala ya tanada masu azumi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ba wa mai azumi abin buɗe baki ko ya ba shi abin sahur, Allah zai ba shi ladan ya kuma yin wani azumin, ba tare da an tauye ladan wanda ya yi sahur ɗin ko ya buɗe baki ba. So da haka babban aikin da za ka yi na lada a cikin watan nan, karatun Ƙur'ani da ƙiyamun laili da kuma ciyarwa. Wanda yake da halin da zai ci da mutum biyu kullum, ko mutum ɗaya kullum, ko mutum 10, ko 20, ko 60, ko 100, wallahi ka yi wannan aikin za ka ga mamaki ranar alkiyama abin da Allah zai ma. Ka ba mutum ruwa ya sha, ka ba shi dabino ya ci, ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kiyaye kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Don ka ba mutum ruwa, an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wacce sadaka tafi kowace sadaka, ya ce ka ba mutum ruwa ya sha. To kaga kenan wanda yake da hali zai ciyar, ya yi kunu, ya yi ƙosai, ya raba dabino, ya ba da abinci ɗanye ko dafaffe ga waɗanda suke da larura, musamman a wannan lokaci da ake cikin wani irin yanayi. Wannan ladan da wannan aikin da za a yi kaɗai Allah zai iya ɗauke mana masifu iri-iri wanda ba mu san iyakarsu ba. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya cewa azumi yakan iya zama kafara ta fuskoki da dama ga abubuwan da mutum yake aikatawa na kurakurai. In yana yawaita azumi, sai Allah ta'ala ya goge masa waɗannan kurakurai da waɗannan zunubai. Sannan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya azumi bayan na Ramadana, akwai abin da ake kira azumin kafara. Wannan azumi na kafara za mu ga a lokacin da mutum ya samu wato larura, yana cikin ihrami, sai kwarkwata ko wani abu ya fito masa akai, yana son ya yi aski kafin lokacin yin askin ya yi, to sai Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Min siyamin, kun ga cikin kafara sai Allah ya ce a saka azumi. Haka nan kuma a wajen tamattu'i nan ma Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Idan mutum ya yi tamattu'i ana son ya yanka, idan ba shi da abin da zai yanka to sai ya azumi guda 3 a can, in ya dawo kuma ya guda 7, an samu guda 10. Wannan azumin 10 ya tsaya a bakacin wannan. Haka nan za mu ga a wajen kisan kuskure, idan mutum ya yi kisa bisa kuskure, Allah ta'ala ya gaya mana abin da zai tsakaninsa da waɗanda aka kashe ma ɗan uwa, ya biya diya. Diyan nan raƙumi 100 ne asali, ko saniya 200, ko rago 2,000, ko dinare 1,000, ko dirhami 12,000, ko kuma kuɗin Najeriya a canjin yau miliyan 110. Abin da za a biya diya ga iyalansa sai in sun yafe. Ta ɓangaren kuma Allah subhanahu wata'ala ce ka nemi bawa ko baiwa yana cikin bauta ka ‘yanta shi. Idan ba bauta an daina, to sai ka yi azumin wata 2 a jere, fa siyamu shaharaini mutatabi'ain. To haka nan za mu ga a wajen kafara na wato rantsuwa, idan mutum ya yi rantsuwa, shi ma cikin hanyoyin kafara mutum zai azumi guda 3. Farko in ka yi rantsuwa ka karya ta, to za ka ciyar da miskini guda 10, ko kai musu tufafi su 10, maza ko mata, ko maza da mata, ko kuma ka samo baiwa ka ‘yanta ta. In ba ka da halin yin ukun nan, to sai ka yi azumin kwana 3 a jere ko a rarrabe, sai zama kafara ga wannan rantsuwa. Haka nan a wajen zihari, nan ma za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya sanya cewa kafarar zihari akwai wato yin azumi guda 60 ga wanda bai samu baiwa da zai yanta ba. Idan ba zai iya azumi 60 ba, sai ya ciyar da miskinai guda 60. Haka nan a wajen jaza'u saidi, La taqtulu sayda wa antum hurum. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abatu aw kaffaratun ta'amu masakina aw adalu zalika siyaman. Nan ma sai Allah ya sanya azumi a ciki. Da kun ga ashe kenan azumi wani abu ne mai girma wanda ya zama cewa an saka shi. Haka wanda ya fada ma iyalansa ana cikin azumin watan Ramadana, wanda za mu ji a darasinmu na gaba ko a ayoyinmu na gaba, za mu ji inda Allah subhanahu wata'ala aka yi bayanin waɗanda ko sharuɗan yin azumi da kuma abubuwan da suke karya azumi guda tara. Abubuwan da suke karya azumi guda tara ne. To a ciki akwai wanda ya karya azumi ta hanyar afkawa matansa da gangan ana azumi da rana, wanda ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na halaka. Ya ce kai ko me ya halaka ka? Ya ce na afkawa matata ana azumi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zaka iya wato yanta baiwa? Ya ce a zaka iya azumi guda 60? To wanda ya karya ɗaya ya zai iya yin 60? Zaka iya ciyar da miskini 60? Ya ce ba shi da hali. To kun ga Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya azumi ɗaya na Ramadana in ka karya shi ta waccan hanyar guda 60 za ka yi da ɗaya. Shi 60 ɗin na neman a yi maka gafara ne. Azumi ɗaya ya jawo 60, kuma sai ka rama ɗayan, ka rama ɗayan 60 kenan za ka yi da ɗaya, ka rama guda ɗayan kuma ka yi 60 na neman a yafe maka wannan ɗayan da ka karya. Kun ga shi azumin Ramadana ba abun wasa ba ne. In ka karya guda ɗaya sai a waje sai ka yi 60, kuma sai ka yi ɗaya, kai ɗayan na ramuwa, kai guda 60 kuma na neman a yafe maka wannan taɓargazar da kai ta hanyar karya azumin wata Ramadana da ganganci ta hanyar afka ma iyalanka. Wannan shine sauƙi da Allah ta'ala yi. Sannan azumi, wato kamar yadda na faɗa cewa ɗan adam jasadi ne da ruhu, gangan jiki ne da kuma rai. Gangan jiki daga ƙasa aka yi shi, abincinsa daga ƙasa yake, in an mutu kuma a ƙasa ake binne mutum, sannan alƙiyama ta yi a fito da shi. Shi kuma rai daga sama yake, in mutum ya an cire ransa sama ake yi da shi, in kuma an tashi a dawo masa da ran daga sama. Da haka abin da rai yake buƙata imani da tauhidi, su suke ƙarfafa rai, da ibada da kyautata alaƙa da Allah. To kuma wannan ba zai yi ba idan gangan jiki yana ci da yawa, to dole rai mutuwa yake. Sai ka ga rai ba kasala. Yasa za ka ga ba ma musulmi ba, akwai aƙidu da yawa da za ka ga suna yin azumi, har ma azumin nasu yana wuce gona da iri. Akwai wanda suke yin kwana 3, 4, 5 ma ba su ci komai ba, wai saboda a samu safa'ur ruhi, ya zama gangan jikinka ta motse ta motse, sai ranka ya ƙarfi. Ita ko wannan in ta ci ta ci ta ci ta yi ƙiba sosai, sai kasala, sai bacci, sai kaza, sai hutu. Saboda haka ba za ka samu ƙarfin wato abin nan ba. Sannan ko mutum ya samu quwwatul irada in yana azumi, wato nufinsa da manufarsa takan yi kyau sosai, yakan iya controlling ɗin kansa. Sannan kuma idan mutum yana azumi, ruhinsa yakan samu wato tsafta, yakan tsarkake ruhinsa. Sannan ko mutum yana azumi ma yakan ƙara domin rage cin abincin nan zai sa mata huta huta da yawan abubuwan da ake ta danna mata iri-iri. Sannan kuma jikinka ya ƙara samun lafiya, nauyinka ma ya ragu. Yasa mafi yawa ake so in azumi ya zo ka auna nauyinka a farkon Ramadan, ka auna nauyinka a ƙarshen Ramadan. Wataƙila za ka ga ka rage 'yan wasu kilo-kilo ɗin. To kaga shi ma wannan ya taimaka a jikinka. Sannan azumi zai sa maka tausayi. Tausayin da zai sa ma shine wani tun da yake bai taɓa awa 10 bai ci abinci ba in ba azumi ba. To in ka ga mai jin yunwa, lalle za ka yi ƙoƙarin ba shi taimako, domin ka san halin da mutum yake shiga in bai ci ba ya sha ba. Wannan yasa Allah ta'ala ya ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato ku yi azumin nan shi yafi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. Sanin da zai sa mutum ya san akwai lahira, akwai sakamako, akwai aljanna, akwai wuta. Don masu yin ibada suna yi suna hangen gaba. Yasa ake so mutum ya wa kansa tambaya guda biyar ko guda bakwai. Ni wane ne? Kai mutum ne. Wa ya yi ka? Allah. Me yasa ya yi ka? Don ka bauta masa. A ina kake? A duniya. Me kake yi? Bauta ko rashin bauta? Ina za ka? Lahira. Me zai faru? Wuta ko aljanna? Allah ka sa mu shiga aljanna. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wanda kake wa rahama a cikin watan nan, Allah ka sa muna da rabo. Allah ya sa da mu a ciki. Tambayoyi.
Malam, shin tsara lokacin koyi ne ga Yahudawa ko dai ya halatta a musulunci? Lokacin me? Ok, mutum ya zama yana da tsari. To ai musulunci ina gaba abin da ya fi shi tsari da lissafi da tsari da mahimmancin lokaci, time management da lissafi, ai ba abin da ya kai musulunci. Saboda komai nasa a lissafe yake, a tsare yake, kuma a lokaci yake. Yanzu ka dubi salloli guda biyar, wata huɗu ake yi, wata huɗu ake yi, wata uku ake yi, wata huɗu ake yi, wata biyu ake yi. Sannan kowace da lokacinta, da yadda ake tsara ta da lokacinta, ba a yin ta kafin lokacinta ko ba a bari sai lokacinta ya fita a yi ta. Hakan ka je za ka yi aikin haji, za ka ga ɗawafi guda bakwai ne, sa'ayi guda bakwai ne, jifa bakwai bakwai ake yi. Kaga ashe akwai tsari, akwai lissafi a musulunci. Mutum ya tsara lokacinsa, kullum kana da minti 1440, kana da awa 24, ka tsara cewa baccin awa nawa za ka yi, karatun awa nawa za ka yi, kasuwancin awa nawa za ka yi, ka tsatsara komai. Yanzu misali ka ce zan ba ƙur'ani awa 2 kullum, kenan ƙur'ani yana da awa 60 a cikin Ramadana. Ka ba ƙur'ani kwana 2 kenan, ko kwana 3, ka ba ƙur'ani kwana 3 a Ramadan, kullum za ka ba shi awa 2, kai awa 1 da safe, kai awa 1 da yamma. Kaga a cikin awa 24 na kullum ka ɗaukan ma ƙur'ani awa 2. Na'am? Saura awa nawa? Saura 22. Da safe za ka yi awa 1 kana karatun ƙur'ani, da yamma za ka yi awa 1 kana karatun ƙur'ani. To aƙalla za ka ga ka karanta awa a izu 6. Aƙalla za ka karanta izu 6. In kana yin izu 6 kullum, kaga duk kwana 10 za ka sauke ƙur'ani. Kenan ka yi tsarin da za ka iya sauke ƙur'ani sau 3 a cikin Ramadana. Kullum izu 6 kenan, duk kwana 10 sauka ɗaya. Ko kuma kai mai saurin karatu ne, za ka iya yin izu 10 kullum. Kaga duk kwana 6 za ka sauke ƙur'ani, sai ya zama kana da saukar ƙur'ani kusan 5 kafin Ramadana ya wuce. Sannan kuma ka ce da daddare zan tashi na salati, na istighfari, na hailala, na sallah awa 1 ko awa 2. Duk zan dinga tashi ƙarfe 3 in awa 2, a awa biyun nan na tsara sallah da addu'a da salati da istighfari da addu'o'i na, duk zan yi su a cikin waɗannan lokuta. Wannan tsari ai musulunci shi ya zo da tsari, kuma ya ce ni'imatani magabunun fihi ma kasirun minan nas as-sihhatu wal farag. Mutane suna asarar ni'ima guda biyu, lokaci da lafiya. Wannan lafiya da Allah ya ba mu mu yi amfani da ita, wannan lokacin da Allah ya ba mu mu yi amfani da shi. Igtanim khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautika, wa ginaka qabla faqarika, wa sihhataka qabla suqumika, wa menene qabla shugulika. Sai ce wa faragaka qabla shugulika, wa hayataka qabla mautika. Kai amfani da wannan damammakin guda biyar. Allah ya baka lafiya yanzu, kai amfani da ita kafin ta ƙare. Allah ya baka wadata, kai amfani da shi kafin ya ƙare. Allah ya baka dama ko ta kuɗi, ko ta ofis, ko ta kaki, ko ta siyasa, ko ta aikin gwamnati, ka taimaki al'umma, ka taimaki musulunci, kai aikin arziki. Wata ran ba kai ne akan kujerar ba, sauka za ka yi wani ya hau. To a lokacin ne za ka ga cewa ka amfana da abun, ka sauka ana baƙin ciki da saukarka. Amma kakka shiga gurin da za ka fita ana murna da saukarka, to da ba wanda ya amfana. To wannan dama ce Allah ya baka, kuma kafin ka wani ya hau, in ka sauka ma wani zai hau. To da ka kowa ya amfani da damarsa, ko ta ofis, ko ta kasuwa, ko ta kusanci, ko ta ilimi, ko ta kaki, ko ta kujera, kai amfani da ita ka taimaki al'ummanka da addininka da yankinka. Ya zama abun ba naka ne kai kaɗai ba, na al'umma ne gaba ɗaya. To wannan shine tsara lokaci da amfani da shi. Malam, menene sahihin magana akan salatu tasbihi? Salatu tasbihi, sahihin magana shine su masu ilimin hadisi da ka gansu ɗin nan, yadda muke da Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, Zahiriya, shi ma tashihin hadisin shi ma mazhabobi ne, shi ma ijtihadi ne. Cewa wannan hadisin ya inganta ijtihadi ne da bincike na malamai. Sannan istinbadi daga cikin hadisin shi ma ijtihadi ne na malamai. To da haka wata ran za a haɗu duk malamai su ittifaqi akan wannan hadisin sahihi ne, kaga dole a bi. Wata ran za su haɗu gaba ɗaya su ittifaqi wannan hadisin da'ifi ne, kaga dole a wurgar da shi.
Wata ran kuma za su yi saɓani, wasu masana gogaggu a ilimin hadisi su ce wannan hadisin ya inganta, wasu kuma gogaggun masana su ce wannan hadisin bai inganta ba. To kai ɗan kallo sai a raba ma hankali. Inda suka yi ittifaki ya inganta, baka da matsala. Inda suka yi ittifaki bai inganta ba, baka da matsala. Inda suka yi saɓani, ka duba nan ka ga manyan malamai ƙwararru, gogaggu, sanannu sun ce hadisin nan ya inganta, to sai ka yi aiki da shi. Sai kuma wasu a gefe suka ce su ko bai inganta ba, to a nan matsala ce ta ijtihadi, wanda ka fi gamsuwa da ijtihadin su sai ka bi. Yanzu misali, Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani yana cikin manyan malaman hadisi da Allah ya masa ni'ima da baiwa ilimi. Shi a nasa binciken ya tabbatar cewa hadisin nan na salatu tasbihi ya inganta. Al-Imam Suyuti har risala ya rubuta a kai, shi ma ya ce hadisin nan ya inganta. To idan mutum ya gamsu da wannan ijtihadin na malamai na wannan ɓangaren cewa salatu tasbihi ta inganta, sai kai ta yin abakka, kuma za ka samu lada a wajen Allah, domin ka dogara da masana da bincike, ba wai kai amfani da kai naka ilimin ba ne, wasu masanan ka dogara da su. Sai ka je kai salatu tasbihinka, sallah raka'a huɗu ce da tasbihi da ake yi guda 300 a ciki, kowace za a yi 75, kowace za a ƙara tasbihi 75. A tsaye kai 15, in kai ruku'u kai 10, in ka ɗago kai 10, in kai sujada kai 10, in ka zauna kai 10, in ka koma kai 10, in ka ɗago kai 10, 75 a kowace raka'a. Wannan shi ake kira salatu tasbihi. Yadda ake sallah normal, yadda ake sallah za ka yi ta, amma kuma za ka ƙara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar in kana tsaye, bayan ka yi karatun Fatiha da sura sai ka ƙara wannan. Hakan kai ruku'u, ka yi tasbihin ruku'u sai ka ƙara. To wannan shine salatu tasbihi. In kuma ka gamsu da malaman da suka ce bai inganta ba, sai ka ajiye kai wani abun, tunda abubuwan da suka inganta sun fi wanda ba su inganta ba yawa. Ko mutum zai iya yin sallar nafila da nufin a bawa iyayensa ladan? Sallah ba ta karɓar niyaba, ba ta karɓar wakilci. Da imani da sallah, in baka yi ba kawai ba a yi maka. Amma azumi da haji da sadaka ta kuɗi da gina masallaci da sauran abubuwa na ibada suna karɓar niyaba. Amma mutum ba zai mutu baya sallah, mai sallah mu tara mu tura masa lahira ba, ko ya mutu bai imani ba mu tattara imani mu masa karo karo mu tura masa. In baka mutu da biyun nan ba, ba wanda za a yi ba. Amma azumi in ana binka, man mata alaihi saum sama anhu waliyu. Mutum zai iya zuwa wani ya wani aikin haji, wani zai iya wani azumi, wani zai iya mutuwa ana bin sa bashin zakka a ɗauka a biya masa. Amma in baka yi imani ka yi sallah ba, wani ba zai wakilce ka a wannan ba. Da haka abin da yake karɓar wakilci shi ake wa mutum, amma abin da ba karɓar wakilci sai dai ka yi kai in ka yi sallah sai ka yi masa addu'a a cikin sallar. Mutum ne ya mafarki sai ya farka dab da shiga sallah, to ya kamata ya yi sallar ne don lokacin da zai fita, ko dai ya je ya yi wankan? An kace ya farka dab da ana sallah, ya nuna ba lokacin sallar ne zai fita ba, don ba sallar da ake yin ta dab da lokacin fitarta, sai dai zai asarar jam'i ne kawai. Sai dai ka ce ya farka dab da lokacin sallah zai fita. Akwai bambanci. Ya ɗauki nauyi za a dinga saka wannan karatu a Hausa Bakwai da ke ƙasar Kamaru. A shi ma muna masa addu'a Allah saka mada alheri. Sannan wani ya kira ni, shi kuma ya ɗauki nauyi a gidan rediyo na tarayya da ke Kaduna, shi ma Allah saka mada alheri. Wani ma ya kira ni ya ɗauki nauyi za a dinga sawa a Nagarta, shi ma Allah saka mada alheri. Wani ma ya kira ni za a dinga sawa a Freedom Radio, shi ma Allah saka mada alheri. Shi ma wani ya kira ni daga wato Niger State, shi ma za a dinga sawa a gidan wani rediyo a can, Allah saka mada alheri. Wani ma ya kira ni daga wato a Nasarawa State, shi ma za a dinga sawa a gidan wani rediyo, Allah saka mada alheri. Shi ma wani ya kira ni daga Abuja cewa za a dinga sawa a wani gidan rediyo da ke Abuja, Allah saka da alheri. Suna nan da yawa, duk mun har hada su gaba ɗaya, mun musu addu'a cewa yadda suke yada ilimi su ma Allah ya karɓa musu, Allah kuma ya karɓa mana baki ɗaya. Alhaji Sa'adu Ali mai silifas ya ba da zakkar 250,000, Allah saka mana da alheri. 100,000 masu hidima ga masallaci da tafsirin kwamiti, 100,000 ga waɗanda suka dace, 50,000 ga marayu. Ga kuma shadda yadi 50 da atamfa turmi 10, ƙur'ani guda 10 daga Professor Sadiq, Allah saka ma da alheri. Shadda yadi 10 da ƙur'anai guda biyu daga wasu bayin Allah, Allah saka musu da alheri. 500 a mun addu'a zan ƙara aure.
Kai yanzu za ka ƙara auren, amma addu'a ɗari a ₦500 ta yi arha da yawa ko? Ka san addu'a da za mu yi maka guda huɗu ce. Na farko, addu'a ce ta danna ƙirji ga ita uwar gidan, Allah ya sa ta yi haƙuri, Allah ya danni ƙirji. Addu'a ta biyu, Allah ya sa ka iya riƙe su gaba ɗaya. Addu'a ta uku, Allah ya sa ka iya musu adalci. Addu'a ta huɗu, Allah kuma ya zauna maka da su lafiya. Amma nan duk a 500. To Allah ya karɓa. Sannan 50,000 daga Alhaji Badamasi Alaramma a saka a asusun marayu. Akwai masu bukatun addu'o'i kamar neman aure, rashin lafiya, neman jari da sauran bukatu duka na alheri. Mun yi tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. Allah ta'ala ya amsa wa dukkan masu bukatu bukatunsu, masu damuwa duka Allah ya yaye musu. Allah ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za a ‘yanta su daga wuta a cikin wannan wata. Damuwoyinmu Allah ya yaye mana. Matsalar tsaro a ƙasarmu Allah ya shiga cikin lamarinmu. Allah inganta mana tsaro da zaman lafiya. Fitintunun nan Allah kawo mana ƙarshen su. Mu yi amfani da wannan wata mu ta addu'a, muna kamun kafa, muna tawassali, mu kai ƙara zuwa ga Allah. Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya inganta mana tsaro. Allah ya inganta mana lafiya. Allah ya inganta mana zaman lafiya. Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Duk damuwoyinmu Allah ya yaye mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.